Kafofin sada zumunta shine batun nan da aka ce Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya furta wata magana da ya ce masu mata ɗaiɗai su ƙara aure. Kuma wannan magana ta jawo zazzafar muhawara a kafofin sada zumunta. Wasu suna ta ɗaukar abin a matsayin barkwanci, wanda dama shi sarki ya saba irin wannan. Wasu kuma suna ɗauka tare da tsokanar abokansu masu mata ɗaiɗai. Wasu kuma suna dai maganganu a kai wanda suke ɗaukar hankali da kuma sanya nishaɗi a tsakanin al'umma. Na farko dai, abubuwan da ake kallo a nan shine shi dama mai martaba Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu yana da barkwanci, musamman a wurare irin na taro. Yakan yi maganganu irin waɗannan waɗanda suke trending, wanda kuma ake kallon su a matsayin yanayi ne don barkwanci, wasu kuma yana ne domin isar da wasu saƙonni a cikin hikima da ya kamata a ce mutane sun ankare, sun fahimci waɗannan. A kusan dama kwana biyu an daɗe ba a ji sarki ya yi wata magana da ta yi trending musamman a kafofin sada zumunta ba. To sai kuma gashi wannan ta fita, kuma kamar yadda aka faɗa ɗin ta yi trending, tana ta zagayawa kuma ana ta cece kuce a kanta. Idan ba ku manta ba, a ranar Juma'a da ta gabata aka ɗaura auren zawarawa a Kano. An ce Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya yi wannan magana ne a lokacin da ake ɗaurin auren gata a Kano na ma'aurata 3,000 da ɗoriya, wanda kuma hukumar Hizba ita ce ta jagoranci shirya wannan aure, yadda kuma tun farko da yadda ta riƙa sanarwa cewar za a gudanar da gagarumin wannan ɗaurin aure a ranar Juma'a. Sai kuma gashi burinta ya cika, gwamnati ta amince da yin gagarumin wannan aure. Dama gwamnatin Kano a baya ta yi irin wannan aure, kuma aure ne wanda ya karɓu, mutane ake ta son barka da kuma jinjina wa gwamnatin Kano a wancan lokaci, da kuma addu'o'i da fatan alkhairi ga su ma'auratan da suka amarce ko suka angwance a wancan lokaci, wanda aure ne ya haɗa da zawarawa da kuma waɗanda shine aurensu na fari, wanda ake ganin gwamnati ta yi babban al'amari da ya kamata a ce an jinjina mata, kuma wasu gwamnatocin jihohi sun yi koyi da ita. Idan muka koma kan maganar mu ta Sarkin Kano, ita ce na farko dai, in wani ne ya yi irin waɗannan maganganu ba lallai su ta yawo a kafofin sada zumunta ba, amma saboda capacity irin na sarki da kuma popularity da wasu abubuwa dai da yake banta da su, yasa ake ta tattaunawa akan maganar, ya zama ta zaga ko ina a kafofin labarai musamman na sada zumunta. Ana ta tattauna batun har ya zama wani batu da ake yin shi domin nishaɗi, wanda har wasu sukan tsokana abokansu, musamman masu mata biyu sukan tsokani masu mace ɗaya, yayin da su kuma tuzurai ko gwauraye suke mai da raddi akan cewar ai da su da masu mata ɗaya dama kusan da za na ce tattar da mu je mu. Wannan magana ta sa an ɗauke ta ana ta nishaɗi, wasu suna amfani da ita domin wasa a tsakanin abokai ko kuma 'yan uwa da sauran abubuwa makamantan wannan. Kamar da muka faɗa, dama shi mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya saba irin wannan. An ga yadda a wuraren taruka a baya, idan ya halarci waɗansu taruka, zai yi wahala ya je wajen taro ya bar wannan taro ba tare da yi wata magana ta barkwanci da za ta sa mutane dariya ba, wadda kuma za ta yi trending a kafofin labarai da ma kafofin sada zumunta, wanda kuma irin wannan takan ɗauki tsawon lokaci ana tattaunawa a kai, takan jawo zazzafar muhawara a wasu lokutan, wasu lokutan kuma takan jawo maganganu da mutane suke ɗaukar su kuma su yi fashin baki a kai, kamar da mu yanzu muka ɗauki iya wannan magana da ya yi, wanda muka kalle da fuskoki da dama. Na farko dai ɓangaren isar da wani saƙo da har ya sa mutane a tsakaninsu suka ɗauke ta kuma suke yi wa junansu wasa, da kuma ɓangaren nishaɗi, kamar da dama shi ya saba magana cikin barkwanci da kuma nishaɗi, musamman a lokacin da yake wani jawabi ga al'umma, wanda kuma mutane sun ɗauki wannan su ma suna amfani da hakan wajen tsokanar abokansu ko kuma 'yan uwa, musamman game da shi wannan batu na wanda yake da mace ɗaya ya ƙara aure. Wannan tasa ake ganin sarkin ya keɓanta da wasu abubuwa da suke ƙara masa capacity kuma suke ƙara fito da irin ƙwarewar shi wajen gabatar da jawabai a tsakanin al'umma da kuma yadda yake ƙara samun karɓuwa a matsayin shi na sarki a Kano. Za mu ci gaba da kallon wannan batu da ma sauran batutuwa kamar da kuka sani dama.
Abubuwan da suka shafe ku, ɓangaren nishaɗi ne, ɓangaren tarihi da al'adu, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da makamantansu. Mukan ɗauko su domin tattaunawa a kai da nufin wayar muku da kai da kuma taya ku tattaunawa. Idan wannan ci haɗuwar farko da tashar mutu, muna fatan a danna mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana sharing da like, har ma da tafka muhawara kan abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.